Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take ƙoƙarin kawo wa ‘'yan uwa karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga ‘'yan uwa. A yau insha Allahu wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani raddi da wani babban malamin Izala ya fito ya yi wa wasu tsagerin malaman Izala, matasan malaman Izala, a kan irin fitowar da suke yi suke cin mutuncin manya-manyan malamai, manya-manyan malamai bayin Allah kamar irin su Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, irin su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, da irin su Shehu Ibrahim, da sauran manya-manyan jigajigan malaman da duniya ta san malamai ne sun kai malamai, inda wannan malami ya fito ya musu kaca-kaca. Wa'annan matasan malaman kowa ya sani sun shahara da cin mutuncin manyan malaman irin haka. Wa'annan matasan malaman na Izala su ne kamar irin su Sani Rabi'u Alkanawi, irin su wani da ake kiransa Ahmad Izzar Sunna, wai Al'ilmu Zinatul Fata, da irin su wani yaro ɗan Argungun da ake kiransa da suna Bashir, da dai ire-irensu da irin su kai har su Asadus Sunna malamin nan sai da ya haɗa da su, da sauran irin wa'annan malaman irin su yaran malaman nan irin su Attanshawi. Wallahi in kuka ja ku za mu sa muku bidiyon jama'a, za ku ji wannan malamin babban malami ne na Izala, wato Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa, ya fito ya yi musu kaca-kaca akan irin wannan abin da suke yi, wanda da ya har hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo akan irin wannan abubuwan da suke yi wanda ba daidai ba ne ba a addinin Musulunci, wanda malamin nan ya yi magana ta gaskiya har ta kai ga cewa ya faɗa cewa wa'annan yaran suna ma fita daga addinin Musulunci ba su sani ba akan cin mutuncin manyan malamai da suke yi irin wannan. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa muku ku ji yacce malamin nan ya fito ya musu fata-fata, ya nuna cewa gaba ɗaya wannan abin da suke yi ba ma Musulunci ba ne ba, ballantana ma ya zama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jigajigan malamai wanda duniya ta yadda da malamai ne. Idan aka duba kamar Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, duniya ta yi masa shaidar cewa kusan yanzu a zamanin nan shine na ɗaya a wanda ya fi kowa sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yaran nan sai su zo su ɗauko hotonsa su buga a abu, su dinga zaginsa, suna yi masa ɓatanci, suna nuna cewa ai shi ɗan bid'a ne, waye waye da sauran. Yanzu a duba kamar irin Sheikh Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, duk da irin wannan shekarun nasa, mutumin da ya rayuwarsa ta ƙare gaba ɗaya a yi wa addinin Musulunci hidima, wanda duniya malami ne na duk duniya, duniya ta yi masa shaidar masanin Alƙur'ani ne. In ana lissafa masana Alƙur'ani a duniya gaba ɗaya, amma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yana na gaba-gaba. Ya ƙarar da rayuwarsa a yi wa addinin Musulunci hidima. Amma wa'annan ƙananan yara sun taso da sunan malinta sun zo wai su ne masa raddi. Idan ka duba irin su Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Ibrahim sai da ya zama a cikin majalisar malamai ta duniya, a cikin majalisar malamai ta duniya gaba ɗaya shine na biyu. Shine mataimakin wanda yake shine shugaban majalisar malamai ta duniya, shi ya zama na biyu, mataimakinsa na ɗaya. Wanda majalisar malaman ta duniya da aka kafa, wato Rabiɗatul Alamul Islamiyya, wacce aka kafa ta a Saudiya, kusan Sheikh Sharif Sheikh Ibrahim Inyas shi ya kawo, shi ne mu'assasarta, shi ya ba da shawara lallai a kafa wannan ƙungiya ta majalisar malamai ta duniya. Amma wa'annan yaran sai su rufe idonsu su fito da hoton Shehu Ibrahim su kafa da sunan su neman raddi. Su wa'annan malaman wai ba su san addini ba, su suka sani, yaran ƙarshen zamani. Yanzu za mu sa muku wannan malami da ya fito ya musu kaca-kaca, babban.
Malami ne a cikin Izala, kowa ya san shi, shahararren malami ne mashuhuri, Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa. In Allah ya yarda za ku ji maganar da yake faɗi, hatta kai ga ya jawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbatar da cewa ya wa'annan ma suna ma fita daga cikin addinin musulunci ne. Saboda haka in za ya kamata mu kula sosai da wa'anda ya kamata mu dinga ɗauka addinin musuluncin mu a tare da su, ya ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu za mu sa ku da malam a ji bayanin da malam ya yi. Kafin nan a ƙoƙari a danna mana alamar subscribe a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV, ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha ne ba su yi mana subscribe ba kenan. Sannan a ƙoƙari a danna like, sannan da Allah jama'a a yi sharing, a yi share, a yaɗa wannan karatun zuwa ko'ina don a ji abin da yake ciki, don mutane su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sabon ustaz ɗan bana bakwai da wanda suka yi shekara da shekaru ana bugawa da su, ana gwagwarmaya, har ka ga ɗan ƙaramin yaro wanda bai taka kara ba balle ya karya ya shiga Facebook yana bakar magana akan wani malami na addini, malamin da ta yiwu tun kafin ubansa ya daidaita a addini malamin yana kira zuwa ga addini, amma ya rinka ce wane ɗan bid'a ne, wane ɗan kaza ne, wane dal ne. Kai ne dal. Irin waɗannan 'yan ƙananan yaran, wallahi shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su za su fara ɓata addini. Ga sunan, wa ma aktharahum. Kullum zaka ga suna buɗe bakin su mai wari, su ɗauki mummunar alƙalamin su suna rubuce-rubuce akan malamai. Kaga sun sa hoton wani malami ko bidiyonsa, ga furfura a gemunsa, ga sunnar manzan Allah sallallahu kana gani a haɓarsa, yana motsi yana magana a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suna zaginsa, suna ce wannan batacce ne mai batarwa, kuma malamin sunna ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce girmama shi girmama Allah ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane gashi daga cikin gashin sannan wanda yayi fari daraja ce da kuma lada a wurin Allah. Haka irin waɗannan malamai, ina ba ku haƙuri bisa harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zagin ku, Allah yana ƙara muku lada da daraja. Ku yi haƙuri a kansu. Irin waɗannan yara, kamar yadda nake faɗa, irin su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abdullahi ibn Abbas, yace yakhruju fi hadhihi, yake yakhruju fi akhir zamani hudatha'ul asnan, yakhruju fi akhir zamani aqwamun. Waɗansu mutane za su bayyana a ƙarshen zamani, hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, amma masu wofantattun ƙwaƙwale. Yaquluna min kalami khairil bariya, sun iya zaƙin baki in sun zo magana. Yaqra'una alquran, zaka ji suna jan ayoyin alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, wannan qur'anin baya wuce makoshinsu. Yamruquna min ad-din, waɗannan mutane sun ɗauka addini suke shigowa, fita suke yi daga addinin, kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kamar yadda idan an harba kibiya take fita daga jikin baka ba za ta dawo ba, haka suka fita. Ko kuma idan ta je ta samu abin da za ta harba, ta harba ta wuce, ba za ta iya dawowa ba, to haka su ma suke fita daga addini. Malamai suka ce wannan siffa ce ta khawarij. Haka duk mutanen da suke da irin wannan siffa, suna ƙanana na shekaru amma suke kawo wa addini barna, abinda Allah ya gina suna son rusawa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama su kuma suna wulakantawa. Yace waɗannan mutane ba kawai rusa addini suke ba, suna ma fita daga addinin, kamar yadda baka idan an harba kibiya take fita ta je ta samu abin da aka harba ta wuce, kamar haka ne suke wuce addini, ba su tsaya ba a cikin addini. Saboda haka a hirɗinmu da faɗar baƙaƙen maganganu akan mutanen da suka daɗe a cikin addini har suka yi furfura a ciki.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an dai ji irin bayanin da wannan malami na Izala, wato Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa, Ya yi a kan ire-iren wa'annan yaran malaman da suke tasowa, wa'anda suke ƙoƙarin sai sun aibata manya-manyan malamai irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, irin su Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da dai sauransu. Kai, a nan ƙasa a Najeriya ma, ƙasa Najeriya ma, kowa ya san cewa Sheikh Sharif Ibrahim Saleh shine mufti na ƙasa gaba ɗaya. Duk wani malami a ƙarƙashinsa yake, mufti ne na ƙasa gaba ɗaya. Amma yaran nan suna aibata shi, wanda fa idan a ƙa'ida idan suka ce masa ɗan bid'a ko suka zage shi ko suka faɗi mummunar magana a kansa, sun zagi kansa ne, saboda dukkansu su ma ƙa'ida a ƙarƙashinsa suke. Sannan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shine mataimakin muftin Najeriya gaba ɗaya, wato mataimakin Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Da Sheikh Sharif Ibrahim Sale da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi dukkaninsu, ka kun ga yaran nan duk da suke da'awar su malinta, dole a ƙarƙashinsu suke. Duk wata fatawa da za a fitar a Najeriya, wa'annan malaman su suke a kan gaba wajen wannan fatawar, amma a haka suke fito suke wannan rashin mutunci. An dai ji bayanin da wannan malami ya yi, Sheikh Dr. Mansur Isa Yelwa. Allah ya sa su gane su gyara, sannan mutane sai a ƙoƙari a kiyaye. Allah ya ba mu alherinsa. Amin. Kada a manta a yi ƙoƙari dai a danna mana alamar subscribe a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Sannan a danna ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo za a sanar da ku ga waɗanda suke sababbin zuwa. Sannan a danna mana like, sannan da Allah a yaɗa, a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa group group daban-daban na su social media don al'umma su ji su amfana. Allah ka sada mu da alkhairi sa, amin. A huta lafiya.